Yudkhilakum, bayan mun yi kalau ya yafe mana, kuma muna sa rai sai Allah shigar da mu gidan aljanna, dan ya alƙawari ya ce wa yudkhilakum, sai shigar da ku jannatin, gidan aljanna, gidan daɗi, gidan rahama, gidan ni'ima, gidan wato walwala ta har abada, ba ɗauke ruwa, ba ɗauke haske aljanna, kuma ba wuta. Wanda ce ku yi hankali ka a taɓa switch a karkace ƙona wani. Haske ne wanda baya ƙona kowa. Yawwa, dana min tatiya daga ƙarƙashin gidajen aljanna, komai tsawon hawan bene da ta je ta samu kowa a ɗakinsa. A yaushe ne ranar shiga aljanna nan? Ranar tashi alƙiyama. Allah ka shigar da mu aljanna ka tafi da rahama ranar tashi alƙiyama da ikon Allah, kafin tasawar hantsi muna gidajen mu. Sai mun yi baccin tofarai a cikin gidajen mu. Allah ka amsa mana. Wato yawma la yukhzi Allahu nabiyya, yinin aljanna rana ce da Allah baya kunyatar da manzan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah baya wulakantar da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wallazina amanu ma'ahu, da wayanda suka yi imani na tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka koyi aqidar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta zauna a zuci da baki da aiki. Da aikin da za mu yi mu ce yaya manzan Allah ya yi sunna. Wallazina amanu ma'ahu, da wanda suka yi imani na tare da Annabi tun daga ɗiban fada, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, bi da bi har ranar tashar kiyama. Allah ka sa da mu cikin gaba ɗaya. Sai Allah ya samu a kan haske cikin gadar siraɗi. Duk ƙasa wuta ce ne ga duhu, amma kowa yana tafiya da hasken imani da Allah ya ba mu. Allah ka nufa. Nuruhum, hasken Annabi sallallahu alaihi wasallam da na tare da shi masu imani, hasken ya sa'a yana gudu yana tafiya baina aidihim, a gaba ga yan aljanna. Allah ya sa da mu cikin su. Wa bi aymanihim, yana haskawa wajen dama, dan an gama haihuwa sai dama mu shiga aljanna. Allah ka nufa. Ya kolona ba a wasa da addu'a jama'a akan sirati. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma lahira fa akan sirati suna addu'a. Ya kolona suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, atmim lana nurana, Allah ka cika mana hasken mu kai ya yanke a hanya. Allah waghfir lana, kai mana gafara akan fa sirati. Annabi da sahabbai duka da sauran masu imani, Allah sa da mu a ciki. Innaka, lalle Allah muna ikrari, ala kulli shay'in qadir, Allah akan kowane abu kai mai cikakken iko ne. To kun ga har akan sirati Annabi na addu'a, sahabbai tare da tabi'u tabi'ina, bi da bi har kiyama ta tsaya. Allah sa da mu ciki. Muna addu'a kai ba da banza ba. Shaidan ya zuga wa'yansu ya ce ku soki addu'a. Wanda kaji ya soki addu'a rundunar Iblis ne. Allah ya mana tsari da su. Allah ka ɗora mu akan daidai. Ya jama'a, ga mu a ranar Tasu'a, akwai azumin sunna wanda duk yake na tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi addu'a, Allah ka sa muna daga na tare da manzan Allah. Wallazina amanu ma'ahu, wanda suka yi imani tare da manzan Allah, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har kiyama ta tsaya. Allah ya sa da mu cikin su. To wannan rana wanda ya wa azumin Tasu'a, Allah ka karɓa mana. Muna azumin wanda yi wanda cin kayan kamama, kar ai buɗe baki da haram, mu ɗauki haƙuri, kar mutum na azumi yana ta faɗa, kar mu zauna mai ta tsubarara, domin suna rage ladan azumin. So da ka mai azumi mai tsafta, Allah ya ba mu sa'a mun yi a ranar yau 9 ga watan 1 Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama bana take da shekara ta 1400 da shekaru 42. Yawa, ina masu kuɗin Amurka wanda kafirci ya sa suka ɗebi kuɗi mai yawa suna ba Nasu ya nasu. Ku je ku ce ba yau ba ne. Ku ai ba kwa yi. Kun yi ƙoƙarin hana mu Ramadana, Allah ya ƙwace mu. To nan ku biyo mu kuma har ma taso an ma kun ce wai ba yau ba ne. Ai ku ba kwa yi. Ina ruwanku? To yau ne. Duk duniya gaba ɗaya, duk duniyan nan yau 9 ga wata.
Haka yake.
Duk duniya.
Haka ne.
Yawa. Shaiɗan ka kunyata. Balle yaranka. Yawa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi duk mutumin da ka ji ya zo, kai ba ka yi abu ba, amma ka ƙi jinin na kirki yayi. Subhanallah. Wato shi shaiɗan mugun nufi a gunsa, duk wanda ya gan shi da imani sai shaiɗan ya rasa inda zai sa kansa. Allah ya ba da misalinsa don kai ya shammace mu. Kamathali shaytani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un mink.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين.
Allah ka mana tsari.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
A'adana Allah wa ajarana.
Amin.
Allah ya nuna irin tsarin shaiɗan. Shi ba zai yi aikin Allah ba, wanda zai yi na Allah kuma sai je ya hana shi. Wanne ne aikin Allah? Aikin musulunci. Waɗanne ne shika-shikan musulunci? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islamu ala khams. Shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa hajjil baiti wa sawmi Ramadan. Shika-shikan musulunci nawa? Biyar. Biyar. Injiwa Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah shi ya saukarwa da Alqur'ani, ya ce bayanin Alqur'anin linnas dan amfanin mutane duka. To kun ga na farko ai shine shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Shaidawar babu abun bautawa da gaskiya sai Allah cikin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su. To jama'a, wanda ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, ai zai shaida tare da cewa mahalicinmu Allah ne, mai arzuta mu Allah ne, mai talautarwa Allah ne, mai ba mu lafiya Allah ne, wanda sai ya nufa mai rashin lafiya Allah ne, mai kare mu daga dukkan masifa Allah ne. Wannan ababin tauhidi yake aiko tauhidin rububiyya kansa duk an yarda da wannan. Sannan mu ce Allah kai kaɗai za mu bautawa, kaga sallah ta shigo. Za a yi wa wani sallah? Azumi ya zo, za a yi wa wani azumi? Zakka ta zo, za a fidda zakka don wani? Aikin haji ya zo, za a yi aikin haji don wani? Wannan shika-shikan nan don wa muke yi? Don Allah. To shaidan yana mugun baƙin ciki in ya ga mutum zai yi tauhidi. Ya ce yanzu kai mai ka ɗauka a zuciyarka? Ja ni da abin da na samu da wanda ya same mu duka baki ɗaya Allah ne yake bani. Yawwa, sai ya ce a rayuwarka, sai ce Allah ne ya bani. Ran da kwanan ka ya kare mutuwa kan ce sai Allah ne kawai zai karɓi raina. Arzikinka Allah ne zai bani shi ɗaya. Da wa ka dogara? Na ce da Allah. To sai je samu wayansu sai ce kan ku yarda da tauhidi. Ɗayan ba ku shiga tsoron fatalwa ba za ku mutu. A nan sallah ya taɓa ko tauhidi? Wanda aka ɗora shi a kan cewa mai rayarwa shine takunkumi. To ya bar Allah. Wanda aka ce mai ɗaukar rai fatalwa, ai ya bar Allah. Manil muhyi? Manil mumitu? Wanda ya ce fatalwa ce fa, wanda ya ce likita ne ransa fa, ya kafirta. To shi sallah dan Allah muke, azumi dan Allah muke, zakka dan Allah muke, aikin hajji dan Allah muke. Sai shaitan yayye kuwa iz qala lil insani kfur.
Sai shaidan ce ka kafirta ka daina sallah, ka kafirta ka ce fatalwa ce arzikinka, ka kafirta ka ce kaza kaza. Iz qala lil insani kfur, sanda ya ce wa mutum ikfur, ka kafirce, wanda zai ce kaga an ce mutum ba takunkumin nan ya sa ba bana zai mutu. Aka ce Allah ne yake faɗa, ce kan ku yi wa'azin ma. To iz qala lil insani kfur, lokacin da shaidan ya ce ka kafirta, wanda tsautsayi ya kama sai ya kafirta, ya ce ya daina sallar juma'ar, ya daina azumin, ba zai ɗauki azumin ranar ba, zai ce a rufe Ka'aba, kar ai umara, kar ai haji. Iz qala lil insani kfur, ra'ayin shaidan. Lokacin da shaidan ya ce wa mai raban jini wanda tsautsayi ya kama shi, Allah ka kiyaye mu, ya ce masa ikfur, ka kafirce, kar kai sallah, kar ka yadda Allah ne madogara, kar ka yadda kai azumi, kar ka yadda kai kaza, ku daina wa'azi, a zauna a jahilci. A ce Allah cewa ya ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, ya ce ku kurbe makarantu. Iz qala lil insani kfur, lokacin da shaytan ya ce wa al insan, mutum wanda ya manta Allah, shaytan ya ce masa ka kafirce, wanda ya bi shi falamma kafara, lokacin da ya ce ya kafirta, a daina sallah, a rufe masallatai, ya ce ya kafirta, kai ai azumi, ai da ana yi, ya ce ku daina aure. Aka ce wani daga cikinsu, a me ya kai kawo matsala a jihar Kano? Ya ce talakawa na aure. Ya ce shi yarsa zai ce mijinta ya sa ta abin nan, in ya zage ta tarama, dake ta tattake shi, in ya kaza kaza. Ba tsarin musulunci ne wannan ba. Kin ji mutum na faɗan wannan yana kan Islam ko aƙidar kufur. Allah ya mana tsari. To ya ce masa ka kafirce, falan ma kafara, lokacin da ya ga ya kafirce, ya san an gama da wannan. Sai shaidan ya zai fita a guje ne, inni bari ummi. Sai shaidan ya ce wai shi ba ruwansa da shi. Aka ce me yasa ka ce ba ruwanka da shi? Shaidan ya ce sun bar sallah, amma ba shi yasa su. Yasa ka ce da su? Shaidan ya ce sun daina zuwa Maka, amma ba shi ya sa su ba. Me yasa ka ce ba ruwanka da su? Shaidan ya ce ba sa daidaita sahu. Falan ma kafara qala inni bari'un minka. Lokacin da mutum ya fita shaidan ya kafurta din, sai shaidan ya ce shi ma ba ruwansa da shi. Sai yi shaidan ya zuga mutum, ya zuga namiji, ya zuga mace, za a yi zina. Ya ce ka duba, ka duba tuba tuba ya mata nan, duk ƙasar nan ba kamata, ka duba kamata, duba inda take karairaya. Ya kura mata ido, ya zo ya ce mata ki duba karan hanci a gun wannan. Lokacin baya yin sa alkyabba hanci. In ya nuna masa, ya ce ki duba hancinsa, ki duba tsayuwarsa. Idan ya ja hankalinta, ya ja hankalin mazinacin, idan suka haɗu, suka je suka tuttuɓe kayansu za su yi, sai shaidan ya maza sai gudu, ya ce shi ba zai iya kallon yadda ake zina ba. Sai ce ni bari umminka, ba ruwana da kai. In ji shaidan ba yana gaya wa wanda ya batar. To kai shaidan ga ilimi ga ta'adi, ya riga ya yanke shawara sai ya shiga wuta, ya ce kuma ba zai shiga shi kadai ba. Sai wani wanda tsautsayi ya kama sai ya ɗiba da shi. Allah ya mana tsari. A'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi.
Amin.
Allah ka ba mu kariya. To sai Allah wanda shaidan ya ɗiba ya bi ta shaidan, duk da shaidan ya da ya ce wai shi ya wai ba ruwansa, shi ya sa Ali ya ce wai ba ruwansa, ya ce inni akhafu Allah rabbal alamin. Sai Allah ya ce fa kana aqibatuhuma annahuma fin nar. Shi shaidan din da ya batar da wanda shaidan ya batar ya bi shi, su bin Allah ya ce aqibatuhuma, ƙarshen su su bin fin nar, suna wuta tare. Kuma an sun fita, sun shiga ba ran da za su fita, khalidain biya, su biyan za su dawwama a cikin wuta din, ji Allah. Da wani kada ce shaidan ne da wanda ya ɗauka a da, ya ce wa zalika jazaa'ul zalimin, wannan fa shine sakamakon azzalimi wanda ya ɓadda wani Da wanda wani ya ɓadda shi ya fi shi, inda aka wa shaidan da shi a da, haka za a yi a yanzu, haka za a yi ga wanda suka bi a nan gaba. Maganin abin tuba kafin a mutu. Ya yi wallazina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ku wanda suka ba da gaskiya, tubu ila Allah, ku dawo zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba zara bunu, ba tuban yan dariƙo ba, ba tuban shi'a ba. Su ce maka ka yi laifin, ka ce ka tuba da baki, a ranka ma kana nufin ka gama ka sake yi. Allah ba wannan ya ce ba, ya ce taubatan nasuha saraku, wato lallai ne Ubangijinku dan a san dai Allah ne ya faɗa to tabbas. Amina ne an yukaffira an kun sai atiku, sai ya yafe muku wato kusakuranku. Allah ka yafe mu. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Wallahi inda dai ranka ya baci, wallahi gaskiyar nan ita ke nan hanya. Wallahi ba wani addini na Allah sai Islam. Wallahi wanda ba Islam ya tuba, ku dawo cikin musulunci. Wanda kuke musuluncin shaidan ya ruɗe ku kuka daina sallah, ku dawo. Ƙofar tuba na buɗe. Ya jama'a, daga cikin tsarin addini annabi ya nuna la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan kuma zai wato iya zama mai cikakken imani ba daga bakin da baya ƙarya na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda da yake son cikar imani, kuma da imanin ake shiga aljanna. Allah ka cika mana imani, ka shigar da mu aljanna fi da rama. To bayan da za ku samu cikakken imani sai kun kai ga wato kuna so wa ɗan uwanku abin da kuke so wa kanku. Jama'a, kun taba ganin tun da nake a duniya yanzu jama'a a ce an haife ni 1950 daidai, ai na sha miya. Haka ne? Waye ban Allah ya bani masu mun tarbiyar addini, uwa da uba, Allah ji kansu. Ya bani malaman sunna da suka karantar da mu tauhidi, Allah ji kansu. To a ce wai mutum tsawon da Allah ya ba mutum sai kuma ya dawo biya raina, ya ɗau wani dogon buri wanda bai dace ba. Kamar yaya? Wallahi ba wanda zai mutu, rabon mu duka sai mun samu, ba wanda zai iya kare na wani. Jama'a ku saurare ni, na yi da ƙarfi dan ku ji ba ban da lafiya ba. Numfashi nake ko? Wallahi tallahi iskar da Allah ya bayar ta numfashi tawa, wallahi tawa ce, ba ita za ka sha ba Allah ba ta ka zan sha ba. Masu sauraron da duk iskar wani na shan ta wani ne? To wa ya ba mu? Allah. To haka arziki yake. Yawwa, namu shine namu, na wane shine nasa. Jama'a hasara ta taso? Ya kamata a taso fashi da makami dan a samu kuɗi. Wauta ce, ko zai samu iyana zai samu. Wanda ba nasa ba kan ma ya sa hannu a kai sai a harbe shi. Yawa, rashin haƙuri ya karshi. Allah ya kiyaye mu. To ya jama'a, ni kun gani dai 1950 aka haife ni, amma ni ban taɓa gani ba, ban taɓa ji ba. A gwamnatin kuma a duniya duk ku je ku yi bincike, amma ba kamar gwamnatin Buhari. Wallahi wani ya gaya mu masu gaba da gwamnatin nan sun je sun yi mitin, sun waro kuɗin da suka sata, sun ce a je kasuwoyi duka abu manoma har gona a saye masara, a makoye su ɗauka su kai ta teku su zubar. Suka ce sai ƙasar ta faɗa yunwa. Wallahi ba ku isa ba. La mani alima a'ata wala mu'tiya lima mana'a. Sun ware kuɗin suna sayan masara suna zubarwa a tekun.
Bisa ga wancan labarin in ya inganta ko ba su yi ba. Wallahi da asuba na karya da abinci. Yawwa, na yi sahur da abinci. Kuma a satin nan da ya wuce na aika aka sayo min dankali cikin kwalabar fenti. Sir sabo na bana, waye ruwan?
Allah.
Waye tsirar da irin?
Allah.
Waye dankalin?
Allah.
To sai aka siyo cikin kwalabar fenti ₦450. To zubar da masara a cikin teku ya shafe ni? Ba sai koma cin dankali ba. In ka ce na saba da cin masara a haku, sabon mu ajiye shi sai wata ran. Haka muka tarar da iyayenmu sun koya mana tsare-tsaren zaman duniya saboda musulmi ne sun karanci addini. Suka nuna duk mai ce na riga na saba, na riga na saba, suka ce to shikenan sabo riƙe shi, wuya ka ce shi. Dan me zaka ce ka saba? In abu ya gagara, wato ba sai mu juya ba. Mu ci dankali. Gero ya fara, an fara girbin gero a Najeriya nan. Ko ba fara ba? Tun kwanakin baya kuma an yi tumu. Kuma in ka ga wani kan geran, yadda ka san gonar ta rikide ta koma zango. Ka san zango a cikin gero shi ya fi kowanne tsawo. Shata ce a wani kuɗe ce zango zaɓen Allah. To kaga zango ɗin nan sai da yanzu geron mu bana kamar duka ma zango ne. Dogon kai kyauta daga Allah. To ku ƴan karya gwamnatin Buhari a zuci, in Allah bai karya shi ba yaya za ku yi?
Karya su.
Wai a ɗebe wai sai an sa talakawa sun yi zanga-zanga. Da ikon Allah ba za mu yi ba. Ko za ku yi zanga-zanga jama'a? Ko Buhari alkomi ne? Ko shi yake bin kasuwa yake saye masara don ta tashi? Tsakanin su masu saye masara don ta tashi da Buharin, waye ce a ba talakawa dubu-dubu a kowace ƙaramar hukuma naira 20,000 20,000 har tsawon wata 3? To ai da su da shi ɗaya ya fi ɗaya kirki. To wanne ne ya fi kirki? Iya kuri na Buharin ya fi su kirki. Allah ka tsare wannan bawan Allah. Allah ka kare wannan gwamnati. Mutanen kirkin ciki. Masu ƙetaccen da mugunta, Ubangiji ka buɗe zuciyarsu su tuba. Allah ku tuba. Wallahi ba za ku iya kashe mu ba.
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين.
Allah ƙara albarka. Jama'a, wallahi kafin a zaɓi Buhari, irin wanda suka ce kar a kuskura a yi sakaci ya ci. In ji masu labaran waiwai fa, sun ce suna da yawa. Sun ce suna da yawa. Akwai kuma wanda suka ce in Allah ya yarda sai ya ci. Kuma muna da yawa. Kuma an fi samun masu cewa in Allah ya yarda Buhari sai ya ci, an fi samu a cikin mu talakawa. Amma ba masu halin ma akwai nasa ya nasa. Ko? To, Najeriya nan ai da manya iri-iri. Akwai kuma ƙungiyoyi iri-iri. To mu dai Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tsakaninku da Allah. A nan gurin mun tsaya da mu da malumanmu da sauransu muna wa'azi, muna ce jama'a mu zaɓi Buharin nan. Tunda an ce mana yana da gaskiya mun faɗa ya kai su 10. Da yawa? To akwai wata ƙungiya sun haɗa kai sun ce wai musulunci suke yi. Suka fito duniyan nan suka ce ba su yarda a zaɓi Buhari ba. Suna da headquarter ko a Kaduna ko a Zaria ko kuma a ɗan wani gefe a Jos. Ba, ko ba ku taɓa ji ba? To akan suna son Buhari suka ce ka a zaɓe shi ko akan ba sa son sa? Tsakaninku da Allah a 'yan ƙungiyoyi akwai wanda yake zagin Buhari gadan-gadan kamar shi'a? Akwai kamar sa? In kun ce kun manta, waye yanka bakin sa da bakin taure Sanda Buhari ya tafi jinya ya je waje, suka ce sai ya mutu ba zai dawo ba. Shi'a ne, mushrikai ne, sarkin na Bauchi ko ba kai ba Gombe ba, ku dai tuna. Ko ba su yi yanke-yanken tsafi Buhari ya mutu a can ba, a ɓoye ko a bayyane? A 'yan siyasar da wanda suke shugabancin ƙasa, wani da ya murza bakwala sai ya ce Buhari ya tsufa, kar a zaɓe shi, ba zai iya ba. Da aka zo masu daddale binciken shekaru sai suka ce ai ya girma Buhari. Wai ba wannan ma an yi ko ba a yi ba? An yi ko ba a yi ba? In kun ji zan faɗi abin wanda bai ba, tsala ku tunatar da ni. Kullu ibn adam ka ɗauna khairul khata'ina tawwab. Duk ɗan adam mai kure ne, wala Allah kure ne, wala Allah daidai. Allah ka samu akan daidai. Tsakanina da Allah, ni a gani na, ina ba shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari shawara. Wayancan masu sunan addinin nan da suka yaƙi gwamnatinka, suke ta yaƙi, kakka yarda da su, mayaudara ne. Da su aka haɗa baki aka ce a daina sallah. Allah baya son mai ce a daina sallah. Kakka yarda da su, suna da ha'inci. Dala wanda ya ce ka a yi sallah mutumin kirki ne? An ce a wata ƙasa akwai wayansu 'yan tattalbace ta sun kasa riƙe addini. Sai aka zo za a yi zaɓe da wani babba a cikinsu. Aka ce ina janjama sallah. Sai shugaban waccan ƙasar, amma ko a Asiya ne watakila, sai ya ce masa wannan ƙasar tun da ana da yawa iri-iri, a hahaɗa da musulman da ba musulman ba, kowa a bashi ofisin da ƙasar tamu ce gaba ɗaya. Sai ce a shi yana so ya zama mataimakin shugaban waccan ƙasar waccan. Sai ce to ai ba a san a ce to shugaban ƙasar musulmi, kai ma musulmi. Sai ce a shi zai ridda a bashi. Ya ce in dai za a bashi mataimaki to zai ridda. To dan Allah, ni a gani na ƙarfin musuluncin wannan fa baya da yawa. Ko yana da yawa? To amma na san 'yan Najeriya ba za a samu irinsu ba. A 'yan Najeriya watakila ba irin wayannan. A ce ka rasa addinin da za ka bi, ko ka raba 'ya'yanka ka ce wasu su Islam, wasu su yi Kiristanci, wasu su yi yanka mutane su ci. Aka ce ya ce an je lahira wanda suka yi nasara sai a fita tasu. Wannan Islam akwai wannan tattalin? Da wanda ka gan shi a cikin wannan zuri, to kaka yadda ka ce ka bashi amana ranka, dan zai ci amanar. Kaka bashi amanar dukiya ka, zai ci amana. Yawa, dan an ji sun yi subul da baka, sun ce in dai za a ba su mataimaki za su ridda a ƙasar Asiya watakila. To jama'a, a wayarwa da bayin Allah kai ya taso fa. Wallahi ni da nawa ya nawa. Jama'a, ya kamata mu je mu sake zama mu yi tunani. Jama'a, duk ɗan siyasar da muka zaɓe shi, da mu da 'ya'yanmu da matanmu, ya zo da ya dafa madafan mulki ya ce an hana sallah, ma sake yadda da haka? Ya ce gidanka ba naka ba ne, a kulle ka. Ya yi zubin da baka in kunne ya ji fa. Dan Allah nan gaba duk wanda muka gan shi ina da mugama sallah, ko kuma an ce yanzu da Allah irin wanda ya biyo ta cikin manhajar Turawa aka ce masa profesa, wallahi in duk kuɗin ƙasar nan nasa ne ba zai iya zakka ba. Da wayansa ya dogara, bai yarda da Allah ba. Ko sun yarda da Allah? Wanda ya yarda da Allah ya sha barasa. Don wanda suka bi maganganun Shi'a har canjin mata wai suke yi. Sai wani ya ce kai matar ka na ita tamar, ya ce kai mata ka tamar, ya ce to a ba su kwana kaza kaza, tasa ta je can, tasa ta je can. Wai ba, amma a yi bincike sai an tarar da maganan nan ana yi.
Ana yi.
To ina mutum? In ya ce shi ma mutum ne, to amma ba musulmi ba ko? Ko akwai wannan tattalin a Islam? Kai jama'a ya hankali da Shi'a.
Wallahi ba ƙin jini ba ne. Soyayya ce ta sa muke kira su su dawo. Ina amfanin mutum kuna zaman zaman ku ya zo ya ce ku ta da yaƙi. A rushewar Libya ba hannun Shi'a?
Akwai.
A rushewar Lebanon ba hannun Shi'a?
Akwai.
A rushewar Syria ba hannun Shi'a? A nan Najeriya duk 'yan ƙungiyoyi na addinin Musulunci, wa ya tafi majalisar dokokin Najeriya zai kakkashe 'yan majalisar da muka zaɓa? To shi Shi'an yana zaɓe? Kai, Allah so samu ne, ni ban ga dalilin za ce Shi'a a bashi madafun mulki a Najeriya. Don ba a ɓoye yayi sharrinsa ba. Ko a ɓoye ne? Ni dai mutum ɗaya da ɗaya wanda ya zagi shugaban ƙasar nan kamar Shi'a, ni dai ban san wanda ya fi ba. Yawa, kuma wallahi duk mutumin da ka gan shi dan communist ne baya tsoron Allah. Allah ka tsare mu daga zaɓen yan communist. Miyagun mutane. Ba su da imani. Ba su da imani. Ga rashin kunya. Rashin kunya, ba rashin kunya ba. Baka gina wa mutum masallaci ba. Kai baka iya Fatiha ba. Ka zo ka ce ka hana a yi sallah. Kowa ya sa kwado ya kulle masallaci. Aka ce ga nau'in sa can, ya ce tunda shi ne sarki, a ɗau gireda a ture. Allah ya ture ka. Jama'a, wannan abin da suka yi fa, wallahi taimakon mu Allah ya yi. Yanzu inda sun zo a sunkake ba mu gane ba, aka zaɓe su aka ba su babban madafan mulki, ai da ƙasa ta rushe. Allah ka ba su ƙarfi. Allah ka raunana su. Allah ka walakantar da su. Allah sai fa in sun tuba.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Jama'a, fi sabilillahi lokaci yayi. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Dan Allah jama'a, duk mai wani abun hannu, da Allah mu samu ƴan uwanmu ko da kaɗan kaɗan. Ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. Kana da mudu biyu, raba biyar ma mana ka ba da ɗaya a shigar da shi gidan wancan malamin. Shi ma ya karya. Sai Allah ya wa mutum ba gafara. Imamu wuce ku ba liman ya hau don samu liman tsaya. Saboda haka jama'a mu yi da gaske mu taimaka wa junanmu. Ja al-imam wa hana waqtu salat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara ma lafiya.